Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ta Daban, kashi na shida. Sai da ya tabbatar da ta bar wurin kana ya buɗe idon, yana jan tea flask ɗin gabansa. A natse yake sipping tea ɗin abinsa, daga gefe da shi kuma system nashi ce yake aikin sarrafa ta. Yau bai daɗe a wurin ba, kamar kullum ya tashi, ya tafi don yana da abin da zai yi a daren. Ga yawan bugun da zuciyarsa ke mai akai-akai, yana jin tamkar wani abu mara daɗi na dab da faruwa da shi. Amma sosai ya yi ƙoƙarin danne hakan. Sai addu'o'insa da ya ci gaba da yi, yana addu'an ko me zai faru da shi, to Ubangiji ya kawo shi cikin sauƙi, ya kuma taƙaita masa ɗin. Da haka ya bar wurin yana ɗaura alwala tare da fara jero nafilfili wa mahaliccinsa. Misha kuwa, ko da ta koma bedroom nata, wanka ta yi, wata shirya kanta cikin singlet ta mata da wando. Army green da farar singlet ɗin da ta yi stocking singlet ɗin cikin wandon ta ɗaure da belt. Sai light green top wanda ta ɓalle duka maɓallanta ta barta a buɗe. Iskar da ake kaɗawa a gurin na ɗibar rigar nata, tana kamar za ta cire. Gaba ɗaya rigar ta bar jikinta sai singlet ɗin kawai. Tsaye take daga jikin window na bedroom ɗinta, ta yi crossing ƙafafunta suna a harɗe. Sosai iskar da ke shigowa ta cikin windon ɗakin ke mata daɗin shaƙa, tare da ƙamshin fulawar da ke a ta bayan window, nan suke bata nishaɗi da jin cikakkiyar nutsuwa. Sai ma ta ji ta nemi ciwon kan da ta shigo da shi, ta neme shi ta rasa. Shi yasa most especially idan tana cikin yanayi mara daɗi, idan ba ta son fita balcony, takan tsaya a wurin ne ta yaye duka labulayen wurin. Nan take samun cikakken nishaɗi sosai. Lumshe fararen idanuwanta ta yi tare da faɗawa wata duniyar ta daban. Tunani take akan baya. Idan ta ce baya, tana tunanin baya can da daɗewa kafin rugujewar komi. A cikin idanunta da ke lumshe komai da ya faru yake dawo mata daki-daki, tamkar komai da ya faru ne a waɗancan lokutan. Haka komai ya shiga zeroing mind nata. Sosai dawowa hayyacinta ta yi, sakamakon zuciyanta da ta ji tana son maido mata da hannun agogo baya. Bayan nan da har gaban abada ba ta fata da burin dawowarta cikin rayuwarta, ko da a matsayin mahaifin ne a gare ta. Domin mahaifiyarsa ta riga da ta gama ɓata komi tun a wancan lokacin. A yadda ta tashi, ta tashi ne ta buɗe ido da shi. Shi ne mutum na farko da ta fara kira da papa. A kan shi ta fara koyon magana. Tana yi ma kowa ƙiuya, amma ban da shi, ciki kuwa har da mamanta. Domin matuƙar Misha tana wurin Jurej, ba ta yarda da kowa, ba ta kuma zuwa wurin kowa sai papanta Jurej. Ta kai ta kawo ko bacci za ta yi sai da shi a gefenta. Shi ke mata wanka, ya wanke mata fufu idan ta yi. Ya goye ta a gadon bayansa da zani irin yadda uwa ke wa ɗanta. A lokacin shi yana da shekaru 17 a duniya, ita kuma tana da shekara 1 a cikin duniyar. Shi ne ya rene ta, ya ci kashinta, ya ci fitsarinta har zuwa sanda ta shekara 5 a duniya. A kuma daidai lokacin ne abubuwa suka soma sanja kansu, suka kuma soma samun saɓani, wanda shi ne farkon ginin tubalin da har ya kai su ga irin wannan matakin da suke a kai yanzu. Duk wasu ɗabi'u kalan nashi take yi masu kyau. A da can baya ta kai ta kawo ko ci ma ba ta cin abin da baya ci. Iyaka abin da papanta yake ci ita ma shi take ci. Saɓanin farko da suka fara samu a cikin rayuwarsu shi ne tun da ta ɗan ƙara wasu shekaru a cikin 6 zuwa 9 zuwa 10, ya fuskanci ita ɗin mayyar jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ce. Ga shegen son kallon tsiya a wurinta kamar me. Duk yacce zai yi don ganin ya cire mata hakan abin ya citura. Har ya kai ga ya daina shiga lamuranta na wasu 'yan lokuta. Haka za ta zo ta shige jikinsa ta yi ta masa koke-koken banza har sai ya dawo ya kula ta. Amma hakan ba zai hana gobe ta sake kunna casunta ba. Haka za ta sa a siyo mata kayan Indiyawa, su ne kayan sawanta. Ya tattare ya ƙone, amma haka mama za ta sake siyo mata wasu. Kai har ta kai ta kawo Misha ta daina shiga cikin duk wasu lamura na Jurej. Ta daina tsoronsa, ta daina kiransa da sunan da ta bashi na papa. Wanda a da yayyanta shi kuma ƙannensa, ko da mutum ne ya yi kuskuren kiran shi da sunan da ita kaɗai take son kiransa da shi, to kuwa wunin wannan ranar rigima za ta wuni tana yi. Amma sai gashi sannu a hankali komai nasu na sake samun saɓanin ra'ayi. Sai kuma a karo na biyu lokacin da ya fahimci fim ta karanta, wannan shine tushen komi. Shine tubalin da ya yi sanadiyar rugujewa da watsewar komi, don a nan ne mahaifansu suka samu babban saɓani na farko, kowa ya nuna nashi nashi ne. Daga nan komi ya tsaya musu cak, kowa ya fita a rayuwar kowa, fita wacce suke jin fita ce ta har gaban abadan.
Wani gauron numfashi ta kawo mai kyau lokacin da ta tuno kaɗan daga cikin wani sashi na rayuwar da suka shuɗe na baya. Tsaye ta miƙe daga zaunen da ta yi gefen bed nata. Zuciyarta na wani kalan bugu very slowly ta miƙe. Waƙar Farisha Nura ta cikin fim ɗin Dhruv na jarumi Ram Charan wacce suka yi da Rakul Preet ta kunna tana ƙure volume ɗin. Waƙar na sa ta shiga wani yanayi mai wuyar fassarawa tare da ɗebe wancan tunanin nata, tana rawa tana juyi abinta. Ita ta bari on repeat, ta yi ta kuma dawowa, daga nan ta koma waƙar Bad Boy. Kai da kaga yacce take rawan, za ka tabbatar da cewa eh, lallai wannan dole a kira ta da ta daban ɗin. Don kai tsaye kai baka isa cewa ba ita ce ta hau waƙoƙin ba kai tsaye, bare kai duba da kalan shigar da ke jikinta. Shigowar mamanta shi ne ya katse ta, don lokacin 11:30 na dare har ya gota. Kwantar da ita mama ta yi bayan ta tofe ta da addu'ar bacci. Sai da ta ƙara kamar mintuna 15, kana ta fita a ɗakin a tunaninta bacci Misha ta samu. Sai dai bata sani ba, idon ta biyu tana fita ta tashi zaune. Wani abu na mata suka a cikin zuciyarta, wanda take yawan jin hakan a da, yanzu ma shi ke ƙoƙarin gaza control nata. A round 11:30, kwance take saman ƙayataccen bed ɗinta da ya gama jin haɗuwar duniya da kuma wani irin gyara na musamman. Kai ba ka ce mutum ne mai numfashi ke rayuwa a gadon ba. Ɗan juyi ba da yawa ba ta yi kaɗan kafin a hankali ta shiga ware sleeping eyes nata da suka mata wani kalan nauyi, kana kuma suka ƙanƙance. Dishi-dishin da take gani a cikinsu ne ya sanya ta maida su ta kulle. Sosai ta ji kanta na wani irin kalan bala'in sara mata, wanda take da cikakken tabbacin rashin baccin da bata samu bane a daren jiya ya haifar mata da hakan. Don haka take jin gaba ɗaya jikinta ya yi weak, haɗi da kasalan jiki, ga kanta da take ji ya dawo mata da wani kalan fitinannen ciwo. Hannu ta sa tana ɗan dafe kan da ke mata ciwo kamar zai rabe biyu. Still idanunta masu kama da na mashaya ko kalan irin like wanda aka janye su ɗin nan. A hankali ta ɗan motsa jikinta tare da soma ƙoƙarin ɗaga kanta da take jin yayi mata nauyi sosai. Jingina bayanta da jikin fuskar gadon ta yi tare da sakin ajiyar zuciya tana miƙewa da ƙyar tare da nufar bathroom ɗin da ke cikin bedroom nata. Shower kawai ta sakar makanta tare da tokare hannuwanta duka biyu da jikin toiletry ɗin. Haka ruwan shower ya shiga dukan jiki da kuma kanta. Jin numfashinta na neman sarƙewa ne ya sanya ta janye jikinta da ƙyar. Idanunta da suka sha ruwa sosai ta buɗe, ta furzar da ruwan cikinsu. A hankali ta ziro fararen sawayenta daga cikin bathroom ɗin. Sanye da rigan wanka ta fito, komai a hankali take yin sa. A nutsenta ta zauna gaban mirror kan stool. Blow drying gashinta ta yi, ta yi packing nashi a ƙasan ƙeyarta. Ta ɗauki wasu sprays masu tsada da ƙamshi ta farfesa ma gashin. Kai tsaye ta nufi wurin clothing nata da jibgin kayanta ke ciki. Walking slowly take tafiyar. Fuskar nan babu walwala sam ko kaɗan a saman kyakkyawar fuskar nata. Bakar doguwar rigan Arabian jallabiya ta mata ta sanya, hannunta riƙe da kaki. Bata tarar da fafinta ba, ya fita wurin aiki. Amma kafin ya fita sai da ya leƙa ta a lokacin tana bacci. Kasancewan sai dab da asuba bacci gwanin iya sata ya yi nasarar sace ta. Mama na kallonta ta tabbatar da ba lafiya ba. Zama ta yi a kusa da mama ɗin tana furta, "Mama, kaina kamar zai fashe, ciwo ciwo yake min sosai wallahi." Saurin tarota jikinta maman ɗin ta yi, jikinta har na rawa wajen furta, "Subhanallahi, amma kuma shine kika kwana a haka? Misha, har yaushe kike son zan ci gaba da miki magana akan lafiyar jikinki?" Sai kuma ta ɗan numfasa tare da furta, "Shikenan, tashi mu je hospital, don ni ban wani yarda da cewan a zo gida a duba ki ba. Ni ma duk yau haka nake ji na, wallahi ba daɗi." Tsaye ta miƙe a sanyayen ita ma tana furta, "A'a mama, ki zamanki, bara yanzu zan je na dawo insha Allah." "Ke Misha, anya kuwa? Duba fa yanayinki sosai, baki da lafiya. Ki dai bari ko direba ne yayi driving naki." Dan murmushi tai tana ficewa da tsokanar ma ɗin. A parking car na gidan suka haɗu da shi. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, yana sake jin bugun zuciyarsa da fitowar nata. A kan idonsa ta shige car nata ta yi reverse, tana janta tare da barin gidan ba tare da ta ko kalli inda yake ba. Cikin nutsuwa shi ma ya shige tashi motar, sanye yake da fararen kayansa kamar kullum. Securities ne suka yi hanzarin buɗe mai motar. Ya shige personal person ɗinsa na jan motar suna barin gidan. Dum, haka ya ji zuciyarsa ya ba da bugu, shan kwanar da za ta sada su da inda suka nufa, ganin dandazon mutane fiye da 100 kewaye a wuri guda. Cikin bugawar zuciya ya ba ma direban umarnin tsayawa. Cikin kamala da dattako ya nufi wurin, cikin cikakken takun ƙarfi na asali, za ka san cewar eh, lallai shi ɗin matashi ne, mai ji da lafiya irin ta ɗa namiji. Sai hakan ya ɓoye yawan shekarunsa.
Don idan ka kalle shi bai fi ka bashi shekaru 35 ɗin nan ba a duniya. Nan kuwa ya kai shekaru 55 a duniyar. Kowa da ke gurin ya gaza taɓa komai da ke wurin, sai jinin da ke malala ta ƙarƙashin motar da ta kife kirif da duk wanda yake a cikinta. Wani irin jiri ya ji ya ɗauke sa lokacin da idanunsa suka yi masa arba da kaɗin kokkomaɗe a wurin. Chuck ya ji numfashinsa ya tsaya, amma ya yi ƙoƙarin taro shi, domin ba zai taɓa barin nashi numfashin ya fita ba tare da ya tallafi tata rayuwar ba. Hakan ya sanya cikin wani kalan sassarfar da shi kansa bai san yana da ita ba, ya isa ga kaɗin. Idanunsa na rarrabe masa, bai ma san yadda ya zare babban 'yar cikin rigarsa ya jifa da ita ba. Shi kansa ba zai iya cewa ga sanda ya isa ga motar ba. Abin da kawai ya sani shi dai ya gan shi ɗauke da Misha ɗin cikin jini kuma ba ta numfashi. Kana duk da kasancewan shi ba mai gyaran karaya ba ne, amma yana da tabbacin kusan duk sassan jikinta a karairaye suke. Ko kallon gabansa bai yi, taku kawai yake a farfajiyan filin wurin da mutanen suka zagaye. Idanunsa da farar ɗaya suka sanja, ya ɗago yana watsawa wasu daga cikin tsiraran mutanen da suke faɗin kada ya taɓa ta, ya sauke ta ya bari police su zo. Ko kafin ya isa ga motar shi, tuni personal person nashi ya buɗe mai motar. Yana ƙoƙarin shiga ya dakatar da shi ba tare da ya furta masa ko ƙala ba. Da wani kalan bala'in gudu na fita hayyaci ya fegi motar, wanda har ya tsorata personal person ɗinsa, Al'amin Hafiz da ma wasu daga gurin. Tun da ya taka kan motar yake wani irin bata wuta na fita a hankali. Kai tsaye S Power Specialist Hospital ya nufa. A wani kalan tashin hankali ya faka motar yana fitowa a tsiyace. Cikin tafasar jini yake takunsa, Misha ɗauke a hannayensa ganan jini sai malali yake daga jikinta. Amma hakan san bai dame shi ba. Duk nurse ɗin da ya ci karo da ita sai ta yi ƙoƙarin amsarta, amma sai ya kauce ma hakan. Amma ba sa daddara, hakan wasu suke sake nufo shi. Kasancewarsa sanannen mutum da gari da ma duniyar ke wani irin karrama shi da girmama shi a matsayinsa na babban malami. Shi kansa ba zai ce garan da ya taɓa shiga tashin hankali kwatankwacin wannan ba. Ko cikakken mintuna 30 ba a yi ba, zaratan matasan Jedans Mansion suka cika hospital ɗin, wanda kai tsaye personal person ɗin Jirech ɗin ne ya kira Tabit Jedans da kuma Samir Jedans, wanda kusan lokaci guda manyan mazajen suka shigo hospital ɗin. Iyaka yanayin tsaron da ke zagaye da hospital ɗin kaɗai ya tada hankalinsu ba kaɗan ba, bare kuma a zo kan yadda tun kamin ka shiga room ɗin da Misha ɗin ke kwance cikin hali na rai ko mutuwa, ƙara da bututun na'urorin da ke tashi kaɗai tashin hankali ne. Hakan ya yi daidai da lokacin da zuciyar Prof Samir Jedans Turaki ta yi wani irin kyakkyawan bugu na tashin hankalin ganin yadda yanayin Misha yake. Wani irin numfashi Prof Samir Jedans ya fidda yana runtse idanuwan shi, kamun kuma ya sake buɗe ganinsa a hankali tar akan shalelan rayuwarsa. Biloniya Juraj Tabit Jedans kam daina motsi ya yi, sai idanuwan shi ma da ya kafe Misha ɗin da shi, amma baya fahimtar komai da ke wakana a cikin duniyar. Mohan Samir Jedans da bai daɗe da shigowa ba ne, shi ma ya tsinci kansa da tsayawa wuri ɗaya cak, don bai tsammaci abin ya yi tsanani har haka ba, duk kuwa da cewar babu wanda ya yi magana cikinsu. Amma yanayinsu da yadda suka yi shiru ɗin kawai, ya kalla ya gama karantar komai da ke shirin faruwa da su, wato rasa Mishal ɗinsu, rayuwarsu. A take shi ma ya ji iskar wajen na canza masa da kalan tashin hankali. A natse miƙe yana barin accident and emergency room ɗin gaba ɗaya. Daga yanayin yadda yake takunsa da cikakken ƙarfi na hasali, za ka san cewar eh lallai shi ɗin matashi ne mai ji da lafiya kuma cikakken namiji ne. Hannunsa ɗaya da ya ji an kama ne ya sanya shi tsayawa cak. Juyowa ya yi don ganin kowaye, ganin Samir Jedans ne tsaye daga bayansa ya sanya shi risnar da kansa ƙasa sosai. Cikin muryar rauni sosai ya furta, "Ina kuma zaka je bayan ana buƙatar ganin mahaifin Misha?" Yana furta hakan ya saki hannun Sheikh Jiroj ɗin tare da komawa cikin room ɗin da ya fito. Wani irin daskarewa a wurin ya yi, ya ma rasa me ya kamata ya yi. Tamkar wanda ake ja da linzami haka ya koma inda ya fito ɗin kai tsaye, ya shige room ɗin da doctor ke son ganinsa. A natse ya tura babban ofis ɗin da yake ƙaton gaske tamkar falon wata matar. Da hannu Dr. Anas Mansur ma'ajiya ma Sheikh nunin ya zauna, shi ma ya ɗan fara manyanta don har ya kusan fin Sheikh ɗin ma a haife. Idanunsa ya janye akan Sheikh ɗin tare da tura fayil ɗin da ke ɗauke da sakamakon gwajin Misha, wanda taɓo da lamba da kuma hatsari da ke jikin rubutun ne ya sanya shi kasa iya furta komi, sabida nauyi da kuma kunyarsa da yake ji mai tsanani. Hannunsa na rawa, zuciyarsa na wani kalan mahaukacin bugu, ya ɗauki fayil ɗin. Tun daga layin farko da ya runtse fararen idanuwansa, bai yarda ya sake buɗe su ba. Su kuwa a can waje duk su ma hankalinsu ba a kwance ba ganin shirun Shek ɗin ya yi yawa. Aƙalla su Samir Jedan sun kusan zaman kusan awa 1 zuwa 2 a wurin, Kuma har zuwa lokacin ba su ga fitowar Sheikh Jurej ɗin daga cikin ofis ɗin ba. Hakan shi ke sake tada musu hankali. Cikin tsananin ɗaci da damuwar zuciya ya fito daga cikin ɗakin, yana sauke numfashi mai tsananin zafi. Zaune ya kai akan kujerar da take kallon su daɗin, kafin ya ɗago idanuwansa kai tsaye yana sauke su akan Samir Jedans Turaki. Tabit Jedans kam kasa zama yayi, saboda kansa da ya jiya masa wani kalan dum, kafin nauyin hakan ya biyo baya ya danne. Shigowan Mo Amin Saif sanye da riga da wando na bacci long sleeve, daidai da miƙewa tsayen da Samir Jedans Turaki ya a mugun kiɗime, don shine ƙarshen duban fayil ɗin. Idanuwansa da suka fi na kowannensu sauyawa ya ɗago, ya kalli kowannensu kafin ya dawo da kallonsa kan Sheikh Jurej Tabit a cikinsu. Yana neman wanda zai bashi ƙwarin gwiwa akan hakan. Tun kafin ya iya furta komai, Jurej ɗin ya yi hanzarin miƙewa yana ficewa zuwa ɗakin da Misha ɗin take. Tana kwance samɓal, kai baka isa tantance a wanne condition take ba, illa kawai abin da zuciyanka za ta iya hasko maka a kanta, wato rigar kowa mutuwa. A natse Tabit Jedans da ya biyo bayan Jurej ɗin ya sauke ajiyar zuciya, boyayya, ganin inda Jurej ɗin ya nufa. Daidai kuma da shigowar Ma tare da ihun kururuwan da ta buga na ganin halin da Mishan take. Ita kanta da farko bata gane ta ba, don da farko kamar gezau idanunta suka hasko mata ita. Tana kallon ita ne kuwa, ta fasa wata uwar kururuwan ƙara tare da zubewa ƙasa sumammiya ita ma. Shigowar Samir Jedans kenan ya fahimci akwai wani abun kenan, kuma akwai abin da ba daidai yake tafiya ba. Ajiyar zuciya da numfashi kawai ya sauke tare da kaiwa ƙasa daidai inda Ma take. Kowanne ya fice a room ɗin ana barin su so kaɗai, sai kuwa majinyaciyar da ma bata san inda kanta yake a ciki ba. Da ƙyar ya samu ta kawo numfashi tana buɗar idanunta kuwa a kan shi, ta kife kanta a ƙirjinsa, ta shiga riskar kuka na tsantsar tashin hankali. Cikin kulawa da nuna tausayawa sosai da nutsuwa da kuma sanyi a cikin muryar shi, ya furta, "Ba kuka ya kamace a ce kin tsaya zaman yi ba mamansu. Duk da na san hakan da ciwo, amma a wannan condition ɗin da Mishan mu take ciki, addu'ar mu da fatan alkhairin mu kawai take da buƙata." Daga haka ya miƙe jikinsa a matuƙar sanye yana barin ɗakin. Farar takardar da ta faɗo daga jikinsa ta yi hanzarin kaiwa hannuwanta tana rarumarta. Bibbiyu idanunta suka fara kallon ƙaddararren rubutun da yake tun daga Rabbil Izzati. Hakan ya sanya idanunta fara ganin dishi-dishi, sai dai kasancewarta mutum mai taurin rai ya sanya ta ƙi aminta, ta sake komawa duniyar sumewa a karo na biyu. Hakan ne ya sanadiyar miƙewarta a razane, tana fita kanta na jujjuyawa, layi kuma na ɗibar ta tamkar zai yasar a ƙasa, duk suna inda suke tsaitsaye har da ƙarin wasu ma. Tana zuwa idanun ya rine ya jazur, ta shiga nuna ma Papi, tamkar cikin muryar da ma sam bata san da ma wanne kalan yare daidai ko ba daidai ba, ta shiga furta, "Papin Misha." Sai kuma ta dakata tare da ɗagowar nannun idanunta a karo na biyu, ta kirayi sunan shi kai tsaye. "Samir, wannan fayil ɗin na wane ne? Ga shi dai ina kallon takardar sak mai irin sunan Mishal ɗinmu, amma sai dai ita wannan wai na ga ta samu lack of memory, wato taɓuwar ƙwaƙwalwa. Kuma a jikin fayil ɗin na ga kamar an sa mahaifarta ta yi damage, ba za ta iya haihuwa ko ɗaukan ciki ba fa. Allah sarki baiwar Allah." Ta yi maganar wasu hawayen da bata san da su ba na zubo mata. Da baya da baya kowa da ke wurin ya shiga ja. Kowa na jin zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar wannan babbar lamarin da ke tunƙararsu ba. Hannuwan Ummita na rawa, jikinta sanye, idanunta jazur, ta sanya tana riƙo hannun mahaifiyarta da ke ƙoƙarin sakin fayil ɗin ƙas. Saurin taro fayil ɗin ta yi tare da haɗawa da hannun mahaɗin, tana jimƙe su wuri guda. "Ma, wannan ba fayil ba ne da za ki saki a ƙas iska ta tafi da shi, daga nan masu shara su share su tafi da shi bola. Wannan ɗin gaba ɗaya rayuwar Misha Samir J Dance ce wallafi a cikinta, wanda ƙaddara ta kai ta ga zuwa wannan matakin." Sai kuma kuka ya sarƙe mata, jikinta na rawa, da ma duk wanda ba su san ainihin takamaiman abin da ke faruwa da rayuwar Misha J Dance ba. Ɗagowa mahaɗin ta yi tare da kallon Ummita ɗin, wacce ta gyaɗa mata kai alamar eh lallai tabbacin maganar kenan. Amma duk da haka bata gaskata ta ba, hakan ne ya sanya ta ƙwace hannunta a cikin na Ummita tare da saurin riƙo na Fafi. Cikin idanuwansa ta jefa nata ƙwayar idanun can tsakiyarsu, shi ma kan kawai ya iya ɗaga mata, wasu hawayen da tun farko suka ƙi zuwar masa na sakko masa. Hakan ne ya sanya ba mata sansan da ta zare hannunta cikin na Fafin ba, tana juyawa ga Ummita tare da sauke mata wani bahagon marin da ya ratsa zuciyar kowa da ke wurin.
Ashe dama ke ba mai hankalin bace, Ummita.
To, masha Allah.
Jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.